لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa kowa maraba, muna marabta malaminmu Abu Abdurrahman الدكتور Muhammad Sani Umar Musa Rijiyar Lemo, wanda da ikon Allah bayan sama da shekara 2 gashi malam ya matsa cikin lokacinsa ya samar mana da lokacin da za mu ci gaba da wannan daura mai albarka. Daura ta ilimin hadisi cikin littafin Alfiyatu Suyuti na Imam Abdurrahman ibn Abi Bakr Suyuti rahimahullahu ta'ala. Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda aka saba ana yin darasin ne na awa ɗaɗɗai, kowane turmi awa guda. Da safe za mu yi turmi 2, yayin da yamma za mu yi turmi guda. Cikin kwana 3 za a yi turmi 9 kenan insha Allah. Sauran bayanai za mu ringa yi tsakanin lokaci da lokaci, tsakanin lokaci, tsakanin turmi da turmi. Amma babban abin da muke buƙata don Allah, tun daga shugabanni zuwa duk wanda zai halarci wannan guri, shine nutsuwa. Yanzu nan na magana, yayin da wasu na magana hankali na rabuwa gida biyu. Wannan yana da tasiri a cikin ga mai karatu, idan yana karatu ana magana. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa mutane in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na magana kada wani ya daga murya sama da tasa. Qur'ani in ana karantawa aka ce ayi shiru, iliman na huɗu ba aka ce kowa ya shiru, wanda ma bai shiru ba yayi laifi, saboda tasirin shiru a wajen karatu da karantarwa. Allah ya taimake mu. Kamar yadda aka saba insha Allah zan dinga karantawa malam, malam zai kuma fassara mana insha Allah. Sauran bayanai kuma na tsare-tsare ba za mu bari lokacin da ba malam sai mu maimaita. Allah shi taimake mu. Saboda haka masu ɗauka kada ku ƙirga wannan bayanan nawa a cikin abin da za ku yi lissafin awa da shi. Za ku fara ne daga lokacin da fara karatu, ba wannan bayanin ba. Allah shi taimake mu. Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال الإمام السيوطي رحمه الله تعالى في ألفيته: باب صفة رواية الحديث. قال: ومن روى من كتب وقد عري حفظا أو السماء لما يذكري، أو غاب أصل إن يكن التغيير يندر، أو أمي أو ضرير يضبطها معتمد مشهور، وكل هذا جوز الجمهور.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan إخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake kaddara saduwarmu a wannan majalisi mai albarka domin ci gaba da wannan karatu a cikin wannan littafi na Alfiya, Nazmud Durar fi Ilmi al-Athar ta al-Imam Abu Bakr As-Suyuti rahimahullah ta'ala. Kamar kowace shekara mukan yi ƙoƙari mu ga mun karanta baitoci Da ba za su kasa 100 ba, domin kasancewar wannan karatu ba koyaushe ke samun yinsa ba sai sau ɗaya a shekara, wato sai a cikin irin waɗannan kwanaki masu wucewa da gaggawa. Saboda haka muka yi ƙoƙari mu taƙaita sharhi saboda ma'ano ba a buƙatar kawai ma'anonin baitocin su fito, domin a samu a yi karatu mai ɗan yawa a cikin wani alfiya. Za mu tashi sifatul riwayatul hadith, duk da ce an ce a karanta wannan a baya, amma dai za mu sake maimaita shi don a haɗe shi da na gabansa. A wannan nau'i sifatul riwayatul hadith shine nau'i na 40 daga cikin anwa ulumul hadith, gwargwadon yadda Ibn Salah a cikin littafin sa ulumul hadith ya ambace su. Wannan shine nau'i na 40, kuma yana magana ne akan sifar riwayar hadisi. A karatunmu da ya gabata an yi bayanin abin da ya shafi tahammulul hadisi, wato yaya mai neman hadisi yake karɓar hadisi daga malaminsa, inda aka yi bayanin hanyoyin karɓar hadisi a gurin malaman hadisi, su ne turuqut tahammul, wanda muka yi bayanin su a wancan zaman guda 8. To wannan kuma babin zai yi magana ne akan bayan shi wannan ya karɓi hadisin, ya zai bayar da shi, yaya zai karantar da shi. Waccan sifatu tahammul wala sifatul ada. Sifatu tahammul shine yadda zai karanci hadisin a wajen malaminsa, sifatul ada yadda zai karantar da wani, yadda zai isar da abin da ya ci. To don haka wannan nau'in zai yi magana ne akan abubuwan da suke da alaƙa da isar da hadisin da ya ci. Wacce hanya ce ta isar da hadisi take ga karɓaɓɓiya a gurin malamai, wacce ce ba karɓaɓɓiya ba. Wanda duk wannan kamar yadda muke faɗa yana ƙara tabbatar maka da yadda Allah subhanahu wataala ya kinsa wa malaman wannan al'umma domin tsayuwa da kare sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da tace ta da ganin cewa wani gurɓataccen abu bai shiga cikin ta ba. Saboda haka aka ɗauki tsauraran matakai wajen karantar ta da wajen karantar da ita. Babu wani ilimi da ya samu irin wannan tsauraran matakai na ilimin hadisi, shi kuma saboda tasirin da yake da shi a cikin kowane babi na addini. Kowane ilimi na addini yana buƙatar ilimin hadisi. Ilimin hadisi shine ilimin tabbatar da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na bayanin Alƙur'ani. Saboda haka kaga tsauraran matakan da za a ɗauka a kansa ya fi kowane ilimi, ya fi matakan da za a ɗauka a kan kowane ilimi. Shi yasa kowane abu aka bi shi daki daki, bayan an gaya maka ƙa'idodin da ya kamata a kula da su lokacin da ake karantarsa, to haka nan karantar da shi ita ma tana da dokoki da ƙa'idoji. Akwai abin da idan mutum ya yi shi ba za a karɓa ba, akwai abin da za a karɓa, akwai abin da za a yi taka tsantsan a kansa. To shine anan yake cewa barrawa min kutubin wa qad ali hifzan aw as-sama'a lamma yadhkuri aw ghaba aslun in yakun taghyir yanduru aw ummi law darir yadbithu ma mu'tamad mashhur wa kullu hadha jawaza al-jumhur. Wa man rawa min kutubin wa qad ali hifzan, duk wanda zai yi ruwayarsa daga littattafai, zai yi ruwayar hadisi, wato yana son zai yi ruwayar hadisi min kutubin daga littattafai wanda suke an rubuta su, rubutattun littattafai kuma ingantattu waɗanda aka yi muƙabalar su da asali. Mun yi wannan magana a karatun da ya gabata, bayan ɗalibi ya kwafi hadisan da zai ji daga wajen malaminsa, to wannan abin da ya kwafa dole ne ya nemo asalin littafin malaminsa don ya gwada abin da ya kwafa ɗin, ya yi bitar cewa abin da ya kwafa ɗin daidai ne, shi ne muƙabala. Ya ga cewa bai tsallake wani abu ba, bai ƙara wani abu, bai rage wani abu ba. Wanda ita ce ake muƙabala. Muƙabala nan zai yi ta bi asli shaykhi ko kuma bi far'i muqabalin bi asli shaykhi. Zai ɗauko, zai karɓi littafin malaminsa ko kuma ya karɓi wani littafin da aka riga aka yi masa muƙabala da littafin malaminsa. To idan mutum ya zo ruwaya Daga littafin da yake rubutacce kuma ingantacce wanda duk ya cika sharuɗan da ake buƙata. Wa qad ali hifdhan, amma shi ne sanya ruwayar nan bai haddace abin da yake cikin littafin. Littafin gashi nan, amma kuma ariya ay khala an hifdihi, bai haddace shi ba, hadisan ciki bai haddace su ba, amma kuma yana da sama'i na wannan hadisin, ma'ana da shi aka karanta hadisan littafin a gaban malamin. Sunan shi ya fito a cikin tibaqus sama, wanda mun yi magana akan su, kamar certificate ne, takarda ce da ake list ne ake fitarwa a ƙarshen kowane littafi da bayanan waɗanda suka ji wannan littafin a wurin malamin. To sunan shi yana ciki, amma kuma bai haddace hadisan da suke cikin littafin ba. Shine wa qad ari ay ariya hifzan ay khala an hifz hadha alkitab, ay ahadith hadha alkitab, aw as-sama'a lamma yadhkuri aw la yadhkuri as-sama'. Ya ga sunansa a cikin list ɗin waɗanda suka ji wannan littafi a gurin malaminsa, amma bai tuna sanda aka ji littafin da shi ba. Ya ga sunansa a list, amma ba zai iya tuna yaushe ne a cikin neman hadisinsa, yaushe ne suka zauna gaban malamin nan aka ji karatun da shi ba, har ga sunansa ya fito a list. Kaga wannan sura ta biyu kenan. Sura ta farko bai haddace ba, sura ta biyu bai haddace ba, sannan kuma sunansa kawai ya gani, amma bai iya tuna sanda aka ji karatun da shi. Aw ghaba aslun, ko kuma shi kofi ɗinsa, kofinsa da yake hannunsa wanda da shi ne ya ji wannan karatu, ghaba, ya fita daga hannunsa, ko dai wani ya ara sai daga baya ya dawo masa da shi, ko kuma wani ya sace masa littafin nasa, ko wani abu dai ya faru da littafin nashi ya fita daga hannunsa, sai daga baya ya dawo hannunsa. To sai yake so ya yi ruwaya daga cikin wannan littafin ya karantar da mutane cewa hadisan da ya je su daga malamin nan, hadisi na ɗaya, na biyu, na uku har ƙarshe. In yakun at-taghyiru yanduru, yayin da ya fita din ya je hannun wasu, yana ganin da wato yana da wani nutsuwa da cewa ba a samu canje-canje a cikin littafin ba. Wato da ya fita daga hannunsa ko ta hanyar aro ko ta hanyar sacewa ko ta hanyar bacewa, ya kuma dawowa, ya dawo hannunsa bayan da ya fita daga hannunsa, sannan kuma ya samu nutsuwa a ransa cewa ba a samu canje-canje a ciki ba, yana da nutsuwar cewa yadda yake ɗin nan haka ya dawo masa. Shine in yaku taghyiru yanduru, wato in akwai wato ƙarancin tunanin faruwar canji a cikin littafin nasa. Aw ummiyun aw dariru, ko kuma wani ne wanda yake ummiyi ne, baya rubutu baya karatu, amma ya ji hadisi daga malaminsa, gashi kuma a rubuce a hadisi a littafin da aka ji hadisi, ga hadisan a gabansa, amma shi ba zai iya karantawa ba saboda ummiyi ne, baya rubutu baya karatu. To sai yake so ya ba da waɗannan hadisan shi ma ga wasu, duk da dai hadisan nan shi ba zai iya karanta su ba yadda suke a littafin, amma kuma ya haddace, amma ba zai iya karanta ba saboda ummiyi ne, ko ya ba da ijazar su. Au dariru, ko kuma makaho ne, kaga ba zai iya karanta abin da yake rubuta a cikin littafin ba saboda makanta. Yadhbituhuma mu'tamadun mashhuru, amma akwai wani da suka yarda da shi, shi wannan ummi mara rubutu da karatu da shi wannan makaho, akwai wani cikin abokan neman ilimin su da suka yarda da shi, abin dogaro ne, zai ce eh wannan hadisan game da suke rubuce a littafin nan haka muka ji su, haka suke, kuma ba su saba da abin da yake asalin littafin malam ba. Shine yazbithuma mu'tamadun mashhuru, da zai tantan, wato a samu wani abin dogaro mashhuri da zai tantance musu cewa abin nan da yake cikin littafin nan shine ruwayarsu, babu bambanci, babu ƙare-ƙare, babu rage.
Kun ga sura nawa kenan gare mu? Muna da surar wanda ya ji bai haddace ba, sai wanda ya ji ya manta sa yaushe ya ji, kaga ta biyu kenan. Sai wanda a littafin nashi ya ɓace daga baya ya dawo hannunsa kuma yake da yaƙinin ba a samu canji ba. Sai wanda yake ummiyi ne, baya karatu baya rubutu. Sai wanda yake darir ne, makaho ne, baya gani. To waɗannan in suka zo za su yi ruwaya daga littafinsu, daga wani littafi rubutacce gabansu wanda sun ji shi. To shine ya ce fa kullu hadha jawwaza al-jumhur. Duk waɗannan al-jumhur, wato yawancin malaman hadisi, sun ce ya halatta su ba da waɗannan hadisan, sun halatta musu ba da wannan hadisan. A me yasa ya ce jumhur? Saboda akwai waɗanda suka saba. Misali a matsala ta farko, wasu daga cikin malamai suna ganin cewa ba za ka ba da hadisin da baka haddace shi ba, saboda tana yiwa a ƙara maka baka sani ba, a ƙara maka cikin hadisin da baka sani ba ka ɗauka naka ne. Saboda haka yana buƙatar ka haddace. Kamar Imam Malik yana da wannan tsanantawar. An tambaye shi ayyukhadhu al-ilm mimman la yahfaz wa huwa thiqa, ana iya karɓar ilimi daga wanda bai haddace karatun ba amma kuma thiqa ne, amintacce ne. Faqala la. Imam Malik ce a'a. Faqila in ata bi kutubin faqala sami'tuha wa huwa thiqa. Ce to in ya zo da littattafai hadisi ya ce wannan littattafan ya ji su a gurin malaminsa, kuma sannan mutumin nan amintacce ne, ba a tuhumarsa da ƙarya ko zuƙale, yaya za a karɓa da gojin su? La yu'khadhu anhu. Sai ce a'a, akhafu an yuzada fi hadithihi bil-layl, ina tsoron wani ya zo ya dan kakkara wasu abubuwa cikin hadisin sa da daddare bai sani ba, tunda bai haddace ba ba zai gane cewa wannan baya cikin haddasa ba. Saboda haka sai ce bai yadda ba. Ashhab yake cewa an tambayi Imam Malik game da mutumin da yake mai fahimta ne, zai fito da littafinsa sai ya ce hadha sami'tuhu, wannan na ji wannan littafin ko hadisan littafin na abu malami na. Sai malam Malik ya ce la ta'khudh al-hadith ko la ta'khudh illa amman yahfazu hadithahu aw ya'rif. Kakka karɓi hadisi sai ga wanda ya haddace hadisinsa ko ya san hadisansa gaba ɗaya. To kaga wannan mazhaba ce ta masu tsanantawa, amma jumhurin muhaddisin ba su tsananta haka ba, wanda ita shine ra'ayin da shi Suyuɗi ne yake karrarawa. Domin yawanci abin da malamai suke cewa abin da ake buƙata shine abin nan ad-dabt, ka kiyaye abin da ka ji. Muna da dabtus sadr, muna da dabtul kitab, muna da dabtus sadr. Akwai abin da ake kira dabtus sadr, shine ka haddace. Dabtul kitab shine ya zanto kana da abin a rubuce kuma ka kiyaye abin da ka rubuta, ba a samu matsala a ciki ba, ba a samu ƙare-ƙare ko ragi ko shigar da abin da babu a cikinsa ba. Wannan shine dabtul kitab. Kuma dabtul kitab yawanci shine galibi malamai suke dogaro da shi. Galibi mafiya yawan wato marwaita hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam suna itimadi ne akan littattafansu, ba akan haddasu ba. Hatta mahaddatan ciki suna itimadi ne akan littafansu. Abinda ake buƙata dai ka inganta abin da zaka bayar, ya zanto ingantacce ne, ba za ka bayar da gurbin abin da baka ci ba ko abin da ba naka ba. Ibn Mahdi yana cewa al-hifz huwa al-itqan. Abdurrahman ibn Mahdi yana cewa al-hifz huwa al-itqan, wato ka kiyaye abu, wannan shine al-hifz din, abin da ake nufi kenan. Muhammad Marwan ibn Muhammad al-Asadi yana cewa abubuwa guda uku malamin hadisi, thalathatu la ghana lil muhaddith anha, abubuwa uku duk malamin hadisi ko mai neman hadisi ba zai wadatu ga barin su ba. Na ɗaya ya ce al-hifz was-sidq, sai wa sihhatul kutubi. Al-hifz was-sidq wa sihhatul kutubi, idan to yana haddace abin da ya ji, yana kuma da ingancin littattafan da yake abin nan, yana da gaskiya a cikin lamarinsa, sannan kuma littafansa ingantattu ne. Sai ya ce fa in akhta'ahu al-hifz wa kana fihi ma adahu lam yadurruhu.
Fa in akhta'ahu al-hifz, in haddata kuskure masa, wato ya zanto bai haddace ba, amma sauran yana tare da su, ya ce to wannan ba zai cutar da shi ba. Wato abinda ake buƙata ya zanto yana da al-hifz, yana da as-sidq, kuma sihhatul kutub, mutum ne amintacce mai gaskiya, kuma littafansa ingantattun littafai ne. To wannan ya ishe shi koda bai samu haddace abin da ya inganta ba. Ibn Ma'in yana cewa yanbaghi lil muhaddisi an yattazira bis-sidqi wa yartadiya bil kutub. Yanbaghi lil muhaddisi an yattazira bis-sidqi wa yartadiya bil kutubi. Ya kamata ga malamin hadisi, ga ɗalibin hadisi ko mai neman ilimin hadisi, ya zanto ya yi kwarjalle da gaskiya, sannan kuma ya lulluɓa da littattafai. Wato ya zanto mai gaskiya ne kuma littattafansa ingantattu ne. Wato in aka samu wannan to shikenan an samu babban abin biyan buƙata. Ali ibn al-Madini kaga babban malamin hadisi ne kuma mahaddaci, kusan hadisansa duk ya haddace, amma duk da haka yake cewa qala li sayyidi Ahmad la tuhaddith illa min kitab. Yake cewa mai gidana Ahmad ibn Hanbal ya gaya min cewa kada in ba da hadisi sai da littafi a hannuna, kada in ce zan yi gangancin faɗa da ka. Da wani lokaci in kana jin wannan gangancin sai ka je kuma ƙarshe abin da ƙwaƙwalwa ta ha'ince ka. Kamar da ya je Baghdad, wani babban malami ne je Baghdad yana takama da haddasa, aka ba shi mimbari ya zauna zai ba da hadisi, an taru, hadisin farko da ya ja sai da ya kuskure. To daga nan abubuwa suka kare. Saboda haka kaga hatta Ahmad ibn Hanbal duk da haddasa baya ba da hadisi sai da littafi a hannunsa. To kuma yawancin marubuta abin da marwaita hadisan da suke cikin Bukhari da Muslim, kamar da Hafiz ibn Hajar yake faɗa a Nukat, yawancin su ya atamiduna ala hifz ala dabt alkitab, sun dogara ne da littattafan su ba da kai ba, yawancin su. Saboda haka in aka ce sai an haddace, to kaga ashe da yawa daga cikin waɗannan za a bar hadisan, za a bar hadisan su. To kuma kasancewar alhifzu khawwan, ta ƙwaƙwalwa tana da ha'inci, wani lokaci sai ka dogara da ita sai ta ha'ince ka, abinda kake zaton haka daidai ne sai ta gaya maka shi kuma ba daidai ba ne. To shi yasa suka ce idan mutum ya kiyaye littafinsa, shine dabtul kitab, ya kiyaye littafinsa, to shikenan zai iya bayar da hadisin ko da ko bai haddace shi ba. Ad-darir suna gudun, kamar yanzu ke darir, suna gudun kada a zo a ƙara masa wani abu a ciki, tunda shi ba gani yake ba, ba gani yake ba. Saboda in an ɗau littafinsa an yi masa wasa da shi, yayin da aka zo ana karanta masa hadisan ciki kuma bai haddace ba, to zai zama akwai matsala. To shi yasa suka kawo saɓani a kansa. To amma malamai da yawa sun ce a in dai wanda zai karanta masa hadisan ya zanto siƙa ne, amintacce ne, ba zai riƙa ƙare-ƙare ba, to shikenan sai a dogara da ruwayarsa. Kuma da yawa daga cikin malaman hadisi a duk makafi ne, da yawa daga cikin su makafi ne, irin su Qatada ibn Da'amat as-Sadusi, kaga makafo ne, irin su Abdurrazzaq as-San'ani mai littafin Musannaf, kaga makaho ne. To haka Yazid ibn Harun malamin Imam Ahmad, suna nan za ka ga Abu Muawiya ad-Darir, Abu Muawiya Muhammad ibn Khazim ad-Darir, har ma lakabin ake masa da makaho, irin su Imam Tirmidhi da ƙarshe shi ma ya makance. To kaga a ce idan ka makance shikenan hadisin ka ya tafi, kaga ai za a yi asara hadisai da yawa. Zaka suka ce abinda kawai za a lura da shi mai karanta masa din ya zama amintacce, sai zanto wani wanda zai riƙa karantawa yana saka abubuwan da babu a ciki. Kai kuma tunda baka kiyaye ba, ka riƙa zaton cewa haka hadisin naka ne, kai ka rawaito shi a haka, ka tabbatar masa da shi, shi kuma ya je ta yada shi a haka. To shine anan ya kawo wannan matsala da kuma maganar da take ita ce mafi rinjaye daga cikin Maganganun malamai. Ci gaba.
ومن روى من غير أصله بأن يسمع فيها الشيخ أو يسمع لن يجوزوه، ورأى أيوب جوازه وفصل الخطيب إن اطمأن أنها المسموع فإن يجزه يبح المجموع.
Na'am. Mala ya ce wa man rawa min ghairi aslihi bi an yasma'a fiha ash-shaykh aw yusmi'a lan yujawwizuhu wa ra'a Ayyubu jawazahu wa fassala al-khatib in itma'anna annaha al-masmu'u fa in yujizhu yubah al-majmu'u. To a nan yana maganar wanda yake buƙatar zai ruwaci hadisi amma daga nuskar da ba sama'in bai da sama'inta. Wato kamar yadda kuka sani, kamar yadda muka faɗa a baya, a riƙa tuna karatun baya, mun ce duk wanda zai je hadisi, zai je ya ji hadisi, zai kwafa ko kuma group, in a group ne, kamar yanzu ko na gaba ɗaya a ce ni a ce hadisi zan bayar kuma ina da ruwaya da sanadi da sauransu, to za ku naɗa ɗaya daga cikin ku ya ɗauki, wato ya karɓi littafin da za ku ji hadisansa daga wajena, duk sai ya kwafi, ya kwafi iya hadisan da za ku ji ko duka littafin. In littafin zai kwafi gaba ɗaya sai ya kwafi, in kuma wani zaɓa muku wasu hadisai zai daga cikin littafin nawa sai ya zaɓa muku. Wannan shi suke cewa al-muntakhib. Akan samu wanda yake zakakure a cikin ɗalibai, ya san kan hadisi, in ya tashi zai zaɓo hadisai da suke masu ma'ana, ba zai je kawai ta ebo kowane irin hadisi ya ci karo da shi ba, ya san hadisan da ya kamata ya zaɓo. Sannan kuma yana da kyakkyakken rubutu ta yadda in an gama kowa zai iya karɓar wannan kwafi ɗin ya je shi ma ya karanta ko ya kwafi ɗin nashi a ciki. To kuka samu mutum ɗaya daga cikin ku ya kwafi hadisan da za a ji daga wajena, to sai a zo a karanta hadisan, ina ji inda akwai gyara in gyara, in babu gyara in tabbatar da cewa haka yake. In an gama jin wannan hadisan daga wannan kwafin nashi duk kun ji gaba ɗaya, to kuma sai a kuma karɓar asalin nawa har ila yau, sai a kuma yin muƙabala, a sake komawa a duba a ga hakan ba a samu kuskure ba. To wannan ita ce nuska muƙabala, wanda a ƙarshe za a rubuta sunan kowa wanda ya halarci wannan majalisin da aka yi karatun farko har ƙarshe, da duk a baya can aka koma karatun baya duk mun yi wannan bayani. To sai zanto wannan nuska ɗin ita ce nuskar kowa yana da kwafinta da shi, kowa ya kwafa ya yi muƙabala, kowa ya kwafa ya yi muƙabala, duk kowa ya zanto yana da ita. Bayan ku wasu za su zo su ma su ji wannan karatun a gona. In littafi ne na rubuta, wani ma banda ku kun tafi wasu za su zo, tunda malaman hadisi haka suke. In wasu sun tafi wasu za su zo, wasu sun tafi wasu za su zo, wasu ma in sun zo su ma za su yi haka. To za su samu wani guda ɗaya ya yi kwafi ya zauna a karanta musu. To sai kai kwafi ɗinka da kake da shi a group A da suka fara zuwa, sai ya zanto ko ya ɓace ko an ara ba a da maka da shi ba ko wani abu dalili, sai ka samu na group B. Kaga ba nuskar da kake da sama'in ta bace. Yanzu yan group B ne ka je ka karɓi nasu abin nan. To ya halatta ka yi ruwaya da wannan, ka je ka gaya wa mutane hadisan ciki akan cewa hadisan da kai ka ji ne daga malaminka. Wato in kuka ga abin za ku ga yadda matakan da ake ɗauka tsaurara na gudun kada a samu wani abu na giɓi ko wani abin da baka ji baka zo ka zira kanka cewa ka ji. Saboda haka sai ake magana cewa to wannan nuskar da baka da sama'inta kuma da ka karɓa baka je ka yi muƙabalar ta da wadda kake da sama'i, baka je ka nemi wani abokinka na group A ba, ka yi muƙabalar nuskar da sama'insa wanda shine asalin sama'inka. Amma kuma ita wannan nuskar ai a gurin malaminka aka ji ta, an ji ta a gurin malaminka. To ya halatta ka yi abin nan ruwaya ta koma nuskar da take da sama'in malaminka, ce shi ma malaminka da ita yi amfani wajen jin hadisin wajen malaminsa, amma wuce group B watakila ma shi an ɗauko nuskar da malaminka ya ji hadisan wajen malaminsa.
Amma kaga ba dai ita ce taka ba. To shi ne ya ce wa marrawa min ghairi aslihi, wanda duk yayi ruwaya daga nuskar da ba ta asalin tashi ba, ba wacce shi ya ji ba, ba wacce ya ji ta a gurin malaminsa ba, ba kuma bai kuma yi muƙabalarta da wacce ya ji a gurin malaminsa ba. Bi an yasma'a fiha ash-shaykh, ya zanto shi ash-shaykh, wato yasma'a fiha ash-shaykh aw yusmi'a, ya zanto shi malaminsa a ita ya ji ko kuma a ita ya jiyar, wato ita ya karanta a gun malaminsa, kwafi ɗinsa ne da ya karanta a gun malaminsa, ko kuma ita ya karantar da ita ga group B ba group A ba. Yasma'a nuskarsa ce da ya ji, yusmi'a ya jiyar, amma kuma ba taku ba ce ta asalin taku. To shine suka ce lan yujawizu, malamai sun ce bai halatta kai ka yi ruwaya da wannan ba, ba za ka yi ruwaya da wannan ba. Saboda me? Saboda suka ce tana yiwa a cikinta akwai hadisan da baka ji su ba, tana yiwa akwai ƙare-ƙaren da babu a naka kofi. Ka je kuma kana faɗar cewa wane wane ya gaya mana kaza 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 kaza, alhalin kuma kai ba a gaya maka. Kaga a nan kana shiga ƙarya baka sani ba. An gane abin da yasa suka ce bai halatta ba, gudun kada ya zanto akwai ƙarin wasu hadisai, tunda gurubbi da suka zo za su kofi nasu, ta yiwu an samu ƙari. Yanzu misali in ka ɗauki Muwaɗɗa ta Imam Malik, ruwaya nawa gare ta? Kowace ruwaya ka ɗauka group ne suka zo suka ji suka tafi, ɗayansu ya fito ya yi ruwayar wannan. Muna da ruwayar Yahya al-Laisi, muna da ruwayar Mus'ab, Abu Mus'ab az-Zubairi, muna da ruwayar Tariq ibn Ziyad, muna da ruwayar Muhammad ibn al-Hasan Shaybani, muna da ruwayar Qutayba ibn Sa'id, muna da ruwayar Tinnisi, Abdullah ibn Abi Yusuf at-Tinnisi, muna da ruwayar Yahya ibn Yahya an-Naisaburi wanda Imam Muslim yake ruwaya daga wajenta. Ruwaya ta kai 70. Kaga group group ne. Kuma zaka samu a cikin yanzu ruwayar Abu Mus'ab akwai ƙarin hadisi 100 da babu a cikin ruwayar Yahya al-Laisi, wadda ita ce muke karantawa, ita muka fi sani, ita ce Ibn Abdul Barr yawa sharhi a Tamhid. To tana yiwa ka je ka ɗauki ruwayar group B, akwai ƙare-ƙaren da babu a naka, kuma ka taho kana cewa Malik ya zantar da Malik ya gaya mana Malik, kuma Malik bai gaya maka ba, kai baka cikin wanda ya gaya. To a gurin malaman hadisi a nan kana di'a'in abin da baka da shi, kana ƙaryar abin da baka da shi, abin da ba kai aka da kai aka yi ba, kuma kana ƙarya kana jingina kanka. Za ka riƙa cewa akhbarana Malik kaza kaza, alhali kuma ba kai a ciki. To shi yasa suka ce lan yujawwizu. To sai ya ce wara'a Ayyubu. To amma Ayyub ibn Abi Tamimah as-Sakhtiyani ra'a jawazahu, shi yana ganin babu laifi, ya halatta. Cikin malaman hadisi shi yana ganin tunda duk malamin nan ɗaya ne babu komai. Amma al-Khatib al-Baghdadi shi ya kawo tafsili, shine wa fassala al-Khatib, shi ya kawo wato rarrabewa a cikin hukunci. Yace initma anna annaha al-masmu'u, idan ya nutsu da cewa wannan da yake cikin wannan kwafi na group B shine exactly abin da ku kuka ji, annahu al-masmu'u shine wanda kuka ji, to ya halatta. Fa in yujizhu, idan kuma ya koma gun malamin ba shine kwafi din ba, ya ɗau kwafi ɗin group B sai ya je gurin malamin sai ya ce ina son kai min ijazar abin da yake cikin littafin na hadisan. An san ijaza tana cikin turqut tahammul. To in ya je ce a yi min ijaza, ka bani ijazar wannan, shine yubahul majmu'u, to duka ya halatta masa, an halatta masa. Kaga a nan sauran zai yi ruwaya su bis sama, wanda kuma bai ji ba yayi ruwaya su bil ijaza. Kaga ya samu tahammuli, kaga ya fita daga layin makaryata. Ba za a yi ce yayi da'awar abin da bai ji ba, wanda ya same su ta hanyar sama, waɗanda kuma bai same su ba ta hanyar sama, ya same su ta hanyar ijaza. To shine wannan tafsilin da shi al-Khatib al-Baghdadi yayi.
Wannan ta ce mas'alar mutumin da zai ji hadisi ya kuma ba da shi ba daga nuskarsa ba ta asali, ba daga nuskarsa ta asali ba. Suka ce idan ya zanto a kawai haka je ya ɗauki nuskar ba tare da ya muƙabalarta da tashi ba, ya halatta, don gudun kada ya je ya ruwaito abin da bai ci ba. Amma idan ya zanto ya nemi malamin karan kansa, ya yi masa ijaza, ya ce hadisan da duk ke cikin wani littafin na maka, na halatta maka, na baka izinin karantar da su, shikenan ya samu tahammul ɗinsu. To anan in ya kawo bai yi ƙarya ba.
قال المصنف رحمه الله تعالى: من كتبه خلاف حفظه يجد، وحفظه منها الكتاب يعتمد، كذا من الشيخ وشك واعتمد حفظا إذا أيقن والجمع أصد، كما إذا خالف ذو حفظ وفي من يروي بالمعنى خلاف قد في، فالأكثرون جوزه للعارف.
To, shiga. من كتبه خلاف حفظه يجد، وحفظه منها الكتاب يعتمد، كذا من الشيخ وشك واعتمد حفظا إذا أيقن والجمع أسد، كما إذا خالف ذو حفظ. To anan kuma hukuncin wanda ya haddace hadisansa kuma yana da su a rubuce a littafinsa, amma sai aka samu saɓani tsakanin haddasa da littafinsa. Abin da ya haddace da ya koma littafin sai ya gaba haka bane. An gane? To shi ya zai, wanne zai ɗauka? Haddata shi zai ɗauka ko littafin? To shi ne ce man kutubahu khilafa hifdhihi yajid, ay man yajidu kutubahu khilafa hifdhihi, wanda ya ga ya samu haddasa ko kuma littafansa sun saba wa haddasa. Wa hifdhuhu minha, amma fa shi ba da ya fara daga littafin ya haddace. An gane? Littafin ya amfani da shi ya haddace, da ya zo yana karanta sai ga haddata saba littafinsa. To kaga abin a nan gwari-gwari, shi yasa ya ce alkitaba ya atabit, zai koma ya dogara littafinsa ne. Ta zaman asalin hadda ai daga nan take. Ka haddace alqur'ani, sai ka zo ka ji haddar ka ta saba wa ya alamuna ne ko ya fa'aluna. To kaga ba ka zo kana cewa to kai ka shiga rikici ba, dan me zaka rikici? Dama a alqur'anin shi ka buɗe ka haddace, to me da kuma rikici? To shi da yace alkitaba ya tabit, anan zai dogara da littafin sa. Kaza min ash-shaykh, haka nan wanda ya haddace wato littafin sa, abin da ya haddace haddasa daga bakin malamin sa, amma kuma sai yake shakkar haddar ga littafinsa, amma hadisan daga bakin malaminsa ya haddace ba daga littafin ba. An gane? Wa shakka, sai kuma yazo yake shakka yaya abin yake, haka yake ko ba haka yake ba. Sai suka ce wa atamad hifzan idza aikana, to ya dogara nan da haddasa in yana da tabbaci, in yana da tabbaci, in wato wannan mai ruwayar da haddasa ta saba wa littafinsa, kuma haddan nan ba daga littafin take ba, daga bakin malaminsa take, to sai ya dogara da haddar. An fahimta? An gane bambancin wannan surar da waccan? Waccan daga daman littafin ya haddace, amma wannan daga bakin malaminsa ya haddace, ga kuma wani abu can ya rubuta daban. Sai ya zo ya ga abin da ya haddace daga bakin malaminsa ya saba littafinsa, to sai koma kan haddasa ba kan littafin ba, tunda ba nan ne source ɗin haddasa ba. Amma idza aikana, in yana da tabbaci cewa haddasa haka take, ba in yana jin haddar kai daman can fa ni haddar nan bata gama zama ba, a'a ya tabbatar ya haddace kamar qul huwallahu ko ce kamar Fatiha, to sai zo kuma ya ga wani abu da ya rubuta daban, to tunda ba daman daga littafin ya haddace ba, To sai dogara da haddar a nan ba da littafin ba. To amma sai suka ce wal jam'u asad, amma in ya zo ada'i, ya zo karantarwa, to ya haɗa duka haddar da littafin wajen karantarwar, ya faɗe su duka biyun, shi ya fi dacewa. Wato ce hifzi kaza wa fi kitabi kaza, shi ni abin da na haddace kaza ne, amma na gani a littafi na kaza. An gane, dan tana yiwa wani daga baya in ya zo ya yi bincike ya gano na littafin daidai ne. To kaga bai ɓoye wannan ilimin ba da zai jagora, da zai yi wa mai bincike jagora. Saɓanin in ya shiru ba za a san akwai wani saɓani ba, amma in ya ambaci saɓanin to ya buɗe ƙofa ga wanda zai taho daga baya, sai ce a to tun da bari in ƙara bincike, ai hadisin nan ba shi kaɗai ya ji shi ba, suwana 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 suwana, in bincika ya ruwaya su take. To sai ya samu duk suna goyon baya ɗaya daga cikin abin nan biyu, kaga ya ƙara samun yaƙini, ko dai haddata shi ko littafin da yake abin nan. Haka za ka samu malamai da yawa sun yi. In kana karanta littafin hadisi sai ka ya ce wa fi hifzi kaza wa fi kitabi kaza. Za ka gani wani a cikin littafin hadisi, za ka ce to me yasa yake faɗar haka? Wannan duk bayar da amana ce ta ilimi, don kada a samu wani tangarɗa, kuma ya buɗe ƙofa ga wanda su zo baya su ƙara bincike don su ƙara tabbatar da ɗaya daga cikin abubuwan nan guda biyu. Shine ce kama idza khalafa dhu hifz, to haka nan hukuncin yake, haka hukuncin yake, wato na haɗa abubuwan biyu idan wani mahaddacin irinsa ya saba masa, ko shi ya saba ma wani mahaddaci irinsa. Wato su biyu suka ji hadisin daga malamin, shi ga yadda ya haddace, amma abokinsa kuma ya haddace saɓanin tashi haddar. To in ya tashi sai ya faɗi duka biyun, sai ya ce ga abin da ni na ji na kiyaye, amma wane yana cewa kaza, sai ya faɗi abin da abokinsa yake faɗa. An fahimta? Dan tana yiwuwa ya zanto shi abokin nasa ke da gaskiya, shi ke kan daidai. Kaga in ya bayyana zai jawo mai bincike ya iya bincike don ya tabbatar da kowane ɓangare ne yake da daidai. Shu'ba a hadisin Abdullahi dan Mas'ud ya taɓa yin haka. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud fi tashahhud ya ce thumma yusalli ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin ruwayarsa hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Shu'ba ya ce sai yayi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce haka za fi hifzi, haka yake a haddata, wa huwa saqitun fi kitabi, amma a littafi na ban ga wannan ba. Ni na san na haddace haka, amma a littafi na babu wannan abu a rubuce. Haka nan da yawa daga cikin malamai suka riƙa yi, kamar Yahya ibn Sa'id al-Qattan, Abu Qilabah ar-Raqashi da sauransu. To sai ka ƙara karanta baitukan ko?
Al-aktharuna
Eh.
Fal-aktharuna
Sai dai ka ce ka ɗauko kama idan khalafa.
كما إذا خالف ذو حفظ وفي من يروي بالمعنى خلاف قد خفي، فالأكثرون جوزه للعارف.
جوزوا للعارف فالأكثرون
جوزوا للعارف، ثالثها يجوز بالمرادف، وقيل إن أوجب علما الخبر، وقيل إن ينسى، وقيل إن ذكر، وقيل في الموقوف وامنعه لدى مصنف وما به تعبدا.
وقل أخيرا.
وقل أخيرا أو كما قال وما أشبهه كالشك فيما أوهم.
نعم. To ya ce kama idza khalafahu dhu hifdhin wa fi man yarwi bil ma'na khilafun qad qufi. To nan zai magana akan riwaya bil ma'na da sabanin da malamai suka yi akan ta. Riwaya bil ma'na, karwaito hadisi ba da lafazinsa ba. Al aslu fi riwayat al hadisi shine riwayatu lafzihi, shine asali ka ruwaito lafazin hadisi kamar yadda ka ji shi daga malaminka, wannan shine al-asl.
To idan baka kiyaye lafazin ba amma ka kiyaye ma'anar, to ya halatta ka ruwaito shi da ma'anar. Baka kiyaye lafazinsa ba amma ka kiyaye ma'anarsa, to ya halatta ka kawo hadisin da ma'anarsa ba da lafazinsa ba. To wannan shine sabanin da malamai suka yi, shine ya ce wa fi man yarwi bil ma'na khilafun qad qufi. Ga wanda zai ruwaito da ma'ana, to akwai saɓani, sabanin da qad qufi an yi bincike a kansa, ay qad buhitha, an bibiye shi, an yi bincike a kansa. To shine nan zai kawo maka kashe-kashen malamai da ra'ayoyukan su game da wannan. Sai ce fal aktharuna jawwazu lil arifi. Al aktharuna, da yawa daga cikin magabata, da yawa daga cikin magabata da malaman hadisi da masana fiqh da usul, jawwazu sun halatta hakan, wato ruwaya da ma'ana kenan, lil arifi, amma ga mutumin da yake masanin harshen larabci, al-arifi bi madlulat al-alfaz, wanda ya san ma'anonin kalmomin larabci, ya san manufofin kalmomin larabci, kowace kalma ya san manufar da ake nufa da ita, ya san abin da zai jirkita ma'ana, ya san abin da in ya kawo shi ma'ana za ta jirkice, za ta canza, shine wa ma yuhilul ma'ana, abin da zai canza ma'ana. To suka ce to wanda duk yake haka masani ne na harshen larabci, ya kuma fahimci maqasid na lugar larabci, to shi in ya kawo hadisi da ma'ana ya halatta. To kaga a nan a gurin su mutlaqan, sawa'un sahabi ne ko tabi'i ne, sawa'un hadisi ne marfu'i zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma hadisin da ba marfu'i ba, hadisin maganar sahabi ko maganar tabi'i, duk dai wani abu sunan shi ruwaya, ya halatta ga wanda ya cika waɗannan sharuɗa ya kawo wannan ruwayar da ma'ana. Wannan shine ra'ayin al-aktharuna da dama daga cikin malamai, daga ciki har Abdullahi ibn Aun yake cewa kana al-Hasan wa Ibrahim wa Sha'bi ya'tuna bil hadisi ala al-ma'ani. Abdullahi ibn Aun yake cewa al-Hasan al-Basri da Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai da Amir ibn Sharahil ash-Sha'bi ya ce suna kawo mana hadisai da ma'anoninsu, wato ba kowane lokaci suke takaita akan lafazinsu ba. Hakanan Al-Qasim ibn Muhammad, Al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq da Muhammad ibn Sirin, duk waɗannan tabi'ai ne, da Raja ibn Haywa shi ma tabi'i ne, ya ce yu'iduna al-haditha ala hurufihi, amma su waɗannan sukan tsaya akan harafin hadisi, in sun kawo maka shi yau gobe in suka sake maimaita shi zaka ji shi kamar na jiya, ba sa canzawa. Sabanin gurub na farko, Al-Hasan al-Basri wa Ibrahim an-Nakhai wa Amir al-Sha'bi, wannan suna kawowa da ma'ana. Amma Muhammad ibn Sirin da Muhammad ibn Al-Qasim ibn Muhammad da Raja ibn Haywa, waɗannan su in sun tashi sukan maimaita hadisi bisa haruffansa, ba sa sabawa. Wannan Tirmidhi ya kawo shi a cikin Kitabul Ilal nashi. Haka nan Sufyan ibn Uyayna yake cewa kana Amr ibn Dinar, malamin sa kenan, kana Amr ibn Dinar yuhaddithu bil hadisi ala al ma'na. Kana Amr bin Dinar yuhaddithu bil hadisi ala al ma'na. Yace Amr ibn Dinar babban malamin sa ne, yana kawo mana hadisi bisa ma'ana. Abin da yasa suke fahimtar da ma'ana ya kawo shi, yana lafazin yana sassabawa, in yau ya gaya musu gobe in suka sashi ji a wani majalisin za su ji ya canza lafazin. Haka na Ibrahim ibn Maisara yake cewa kana Ibrahim ibn Maisara la yuhaddithu illa ala ma sami. Amma malamin sa Ibrahim ibn Maisara shi kuma baya ba da hadisi sai yadda ya ji shi. Wani alkifaya ta Khatib al-Baghdadi ya kawo wannan. Haka nan Waki ibn al-Jarrah ar-Ru'asi yake cewa in lam yakun al-ma'na wasi'an faqad halaka an-nas.
In dai ba za a kawo hadisi da ma'ana ba, to mutane sun halaka. Da duk maganganu da wa'azuzzuka sai dai a dakata, dan bai yiwa, saboda in ka tashi ma ka kawo shi da larabcin, ai sai ka fassara. Fassara na ai da ma'ana ce, ko wa nabi Hausa ba Hausa ba, saboda haka ma'anar ce zaka kawo. To in kuma aka ce sai ka ba za a yi ba sai da lafazi, kaga sai dai kai wa'azi da lafazi, kuma ka riƙe Sahih Buhari a hannunka da Muslim. Shi yasa ya ce in lam yakun al ma'na wasi'an faqad halaka an-nas. Haka nan ath-Thawri, Sufyan ath-Thawri, wa huwa man huwa, an san girman sa a harkar hadisi, yake cewa law aradna an nuhaddithakum bil hadisi kama sami'nahu ma haddathnakum. Da cewa za mu yi duk hadisi za mu ba ku shi yadda muka ji shi, to sai dai mu dakata mu daina ba ku hadisi. Ma haddathnakum bi harfin wahid, harafi ɗaya ba za ku ji daga bakin mu ba. Saboda suna kiyaye ma'anar, in sun kiyaye lafazin za su ba shi faɗe shi, amma in ya ɓace musu to ma'anar tana ƙwaƙwalwarsu, za su faɗe ta. To wannan shine qaulul aktharina daga cikin malaman hadisi. Ahwalus sahaba, yanayin sahabbai yana nuna haka, saboda a kissa guda ɗaya za ga sahabbai sun rawaito kissa ɗaya, amma kowa ya kawo ta da lafazinsa. Kaga wannan yana nuna cewa sun yarda ana kawo abu da lafazi daban-daban, amma ma'ana guda ɗaya ce. Imam Shafi yake cewa ai in aka dubi ma yadda Allah ya saukar da Alqur'ani ala sab'ati ahruf, kamar da annabi ya ce unzila alquran ala sab'ati ahruf, ai dan a sauƙaƙa wa mutane ne. Yace to kuma in haka ya yiwu a Alqur'ani, ya za a ce a hadisi an haramta wannan? Qur'ani yana gaba. Sannan halatta a fassara abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ga waɗanda ba su jin larabci tun a zamanin sa ma ya nuna halaccin ruwaya da ma'ana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta takardu zuwa ga waɗanda ba larabawa ba, sarakunan ajamawa, ya rubuta wa sarkin Kisra, ya rubuta wa Hirakal na Rumawa, ya rubuta wa Muqawqis na Qibdawa. Kuma abin da ya rubuta musu da larabci aka rubuta, kuma wanda zai je kaga zai faɗa a fassara wa shi ba sarakin abin da annabi ya ce. Kaga ai wannan ruwaya ce da ma'ana, tunda ma'anar abin aka isarwa da shi mutumin. Kuma annabi ya ce ballighu anni walau aya, ku isar daga gare ni ko da aya ɗaya ce. Tabligi ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai yiwu ba sai idan an yadda ka isar da yaren da mutane suke ci. To kaga duk wanda yana ƙarfafa abin da su waɗannan malamai suka tafi a kansa cewa yajuzu riwayatu bil ma'na, amma dai sun kafa sharaɗi lil arifi, ga wanda ya san harshen larabci, ba kawai kai ijtihadin ka ba baka san hakikanin harshen larabci ba, kana canzawa shikenan abubuwa za su rikice. Kana canza abin nan, kana canza wata kalma in baka san yadda kalmomin zubin kalmomin larabcin yake ba, sai kuma wata ma'ana ta tsiro daga wannan kalmar, kuma daga nan shikenan ka tashi wani hukunci sabo wanda kuma annabi sallallahu alaihi wasallama bai nufe shi ba. To wannan shine ra'ayin farko. Ra'ayi na biyu ya nade shi, zaka fahimce shi daga ra'ayin farko. Ra'ayi na biyu shine waɗanda suka ce mutlaqan bai halatta ba. An gane? Ra'ayin farko su ne mafiya yawa, kaɗan an samu kaɗan wanda suka ce mutlaqan, wato in an ce mutlaqan gaba ɗaya, ko kana da ilimin larabci ko ba ka da shi, ko hadisi ne na annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ruwaya ce ta sahabi ko ta tabi, gaba ɗaya shine ra'ayi na biyu. Ya naɗe shi domin zaka fahimce shi daga na farko, tunda ya ce fal aktharuna, to kaga akwai al aqalluna kenan, wanda su kuma zaka fahimce su daga ambatan na farko. To sai kawai ya ce salisuha, saboda shi a fahimta ka gane akwai ra'ayi na biyu, sai ce salisuha yajuzu bil muradifi. Ra'ayi na uku su ne waɗanda suka ce yajuzu bil muradifi, ya halatta amma ka ta hanyar canza kalma Da wata kwatankwacinta, kamar misali ka ce kama ko nahaba, duk ba a nasa ɗaya. Kama, nahaba, ya tashi ya miƙe, misali ce ya tashi tsaye ko ya miƙe tsaye, ya tashi ya miƙe, duk abu ɗaya ne. Irin wannan canjin, ka canza ƙala, takallama, duk ma'anarsu ɗaya. Ƙala ya ce, takallama ya yi magana, ya ce ya yi magana, duk ma'anarsu ɗaya. To suka ce irin wannan muradifi, kalma da kalma, kalma da wacce take daidai da ita, to ya halatta ka ai irin wannan. To kaga anan da suka ce bil muradifi, kaga kenan ba za ka canza tarkib ba, ba ka canza zubin jumla ba. In an ce qama Muhammad, sai ka ce nahada Muhammad, amma ba za ka ce Muhammadu qama ba. Zubin jumla ya canza daga fi'ili wa fa'ili ya koma mubtada wa khabar. Suka ce domin canza tarkibi, in ka canza tarkibi, wato zubin jumlar maganar, to wani abu na iya tsirowa ta nan. Saboda galibi a zubin jumla aka iya samun canjin ma'ana. Suka ce kakka canza jumla. To wannan su kaga ra'ayinsu kenan, ya halatta amma a cikin wani wata takaitacciyar zawiya, shine ka kawo kalma muradifi da muradifi, ka ce sara, ka ce zahaba, duk wannan ya halatta. Amma kada ka kawo jumlar ta zama ka canza ta. In kai haka to ka shiga abinda a gurinsu bai halatta ba. To kaga yajuzu fil mufradati kenan duna al murakkabat. Wa qila in awjaba ilman al khabar. To wannan kuma shi kuma ra'ayi ne na biyar kenan ko? Na biyar ko? Lokaci yayi ko? Ya salam. To shikenan za mu tsaya anan. Insha Allah idan muka je break aka dawo sai mu dora mu karasa ra'ayoyin gaba ɗaya. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya fi mana. Sallallahu wasallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum.